Mun taru a wannan guri ne a wannan unguwa ta Tal'udu domin mu ƙaddamar da fara aiki na waɗannan gadaje guda biyu, gadar sama da kuma gadar ƙasa, wacce cikin ikon Allah muka al'ummar jihar Kano za mu yi sun an zaɓe mu, kuma cikin ikon Allah muka tabbatar da cewa mun ba da wannan aiki a lokacin da ya kamata. Ba na mantawa, watanni 4 da suka wuce mun taru a wannan guri, mun yi bikin ƙaddamar da aikin da nuna wa al'ummar jihar Kano cewa wannan gwamnati da gaske take, mai faɗa da cikawa ce. Kamar yadda muka yi la'akari da irin wahalhalu da masu motoci da sauran ababen hawa suke da shi, musamman wajen cunkoso a wannan roundabout shatale-tale na Tal'udu, sai a kai awa 2, awa 3 ana jira. Muka yi la'akari da cewa akwai buƙatar mu yi gadoji na zamani, gada ta sama wacce al'umma za su hau su wuce ba tare da sun samu matsala ba, da kuma gada ta ƙasa wacce waɗanda za su biyo daga wani guri su kuma za su tafi ta ƙasa su fice ba tare da an samu cunkoso ba. A yau cikin ikon Allah gashi mun zo wannan guri mun ƙaddamar da fara aikin kamar yadda kuka gani, mun sa inji mun fara haƙa rami. Wanda wannan rami shine za a yi ta tafiya da shi har sai an tarar da dutse da yake can ƙasan ƙasa, an samu harshashi mai kyau. Idan an gama wannan shine za a fito da turaku wanda za a sa musu rodi-rodi manya-manya, a dinga kuma kwaɓa kankara ana zuba a ciki. Wannan turaku, in Allah ya yarda, nan da 'yan kwanaki kaɗan za ku ga turaku suna ta tashi, suna ta tashi har sai sun wuce inda ake. Idan an gama waɗannan turaku, za kuma a zo a sa muku beams beams, yanda yake za a ɗaure wannan turaku a ɗora beams a ciki. Nan da wani ɗan lokaci za ku ga gadar sama ta tashi kamar ta ƙofar Nasarawa a wannan. Nan da ɗan lokaci ƙanƙani za ku ga gadar ƙasa ta tashi kamar yadda kuke gani a wannan ƙofa ta Tal'udu, da kuma wacce kuke gani a ƙofar Kabuga. Waɗannan, in Allah ya yarda, ayyuka guda biyu za su zamanto a guri ɗaya ne. Wannan titi na sabon titi wanda zai wuce BUK shine titin da za a tada turaku na hawa gada ta sama. Titin Malam Aminu Kano wanda zai shiga Tal'udu shine titi na ƙasa wanda duk motocin da za su taho daga gidan Malam Aminu da Goron Dutse ta ƙasa za su fita su fice ba tare da sun samu wata matsala ba. Dukkan mai abin hawa da zai taho daga sabon titi, to shi ko gada zai hau ta sama yana ɗaga mutane hannu ta ƙasa yana musu. Saboda haka muna gode wa al'ummar jihar Kano saboda dama da kuka bamu domin mu zo mu aiwatar muku da ayyuka na alheri. Kwana-kwanan nan za mu ƙara yin biki irin wannan wanda za mu je waccan ƙofa ta Ɗan Agundi, ita ma mu ƙaddamar da fara aiki irin wannan na gada ta sama da kuma gada ta ƙasa. Kuma muna yi wa al'ummar jihar Kano albishir da cewa ba mu fara ba sai da muka zamanto mun shirya. Duk abin da ya kamata mu yi wa ɗan kwangila Mun yi masa, kuma za mu ci gaba da yi musu. Illa abin da muke so shine al'umma su yi haƙuri, su ƙara haƙuri. Sha'anin aiki na titi ko na gada abu ne wanda yake yana da matuƙar wahala, sai an yi haƙuri. Amma abin da muke so mu ƙara shine ba mu fara wannan aiki ba sai da muka tabbatar mun samo da hanyoyi waɗanda mutane za su dinga bi da bashin roads suna wucewa. Saboda haka, in Allah ya yarda, za mu zuba ido mu tabbatar da cewa waɗannan 'yan kwangila sun yi aiki a lokacin da ya kamata su yi, kuma sun gama a lokacin da ya kamata su gama.